Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta miƙa roƙon buƙata na musamman ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, akan karawar da za ta yi da ƙasar Ingila gabanin fafatawar nasu a wasan zagayen semi final na gasar cin kofin duniya da ke gudana na wannan shekarar 2026. To, wace buƙata ce wannan ƙasar Argentina take nema a wannan wasa? Argentina dai ta nemi cewar a bata dama ta yi amfani da wannan rigar tata wadda take shuɗiya gaba ɗayanta, maimakon yin amfani da wannan rigar tata mai fari da ratsin wato ruwan sama. Ta ce a bata dama ta yi amfani da waccan rigar mai shuɗi gabaki ɗayanta sama da ƙasa, wato away kit, rigar da take amfani da ita a matsayin tana wajen gida. To, me yasa Argentina take so a bata wannan damar, ta roƙi wannan buƙatar na yin amfani da wannan rigar yayin karawarta da ƙasar Ingila? Tun daga fara gasar cin kofin duniyar nan dai, sau ɗaya ne ƙasar Argentina ta yi amfani da wannan rigar, shine karawar da ta yi da ƙasar Jordan. A karawar da ƙasar Jordan ta yi amfani da wannan rigar ta shuɗiya a gabaki ɗaya a wasan da ake fafatawa na matakin rukuni. Banda wannan, sai yanzu da ƙasar take nema a bata wannan damar. To amma daga cikin dalilin da ya sa ƙasar Argentina take nema a bata wannan damar ya samu asali ne daga abin da 'yan Argentina suke kira kabala, wato yin imani da maimaita wani abu wanda ya haifar da nasara a baya kuma ake ganin cewa zai kawo sa'a a yanzu ko kuma a nan gaba. Wannan rigar da kalar rigar tana da ɗumbin tarihi a ƙasar Argentina, ana kallonta kuma a matsayin jesi mai daraja da a cikin tawagar ƙasar Argentina, domin kuwa tana tuna shekarar 1986, wato 1986, wanda aka kara tsakanin Argentina da ƙasar Ingila a wasan quarter final na gasar cin kofin duniya, wanda aka tsige ƙasar Ingila da ci 2-1 a wasan da Maradona ya ci ƙwallo mai cike da kace na ce, wanda har yanzu ana tattauna ta a tarihin ƙwallon ƙafa. Sannan kuma ya ƙara cin wata ƙwallo wadda ita ma ta shiga cikin tarihin ƙwallon ƙafa. Ƙwallon farko da ya ci ana mata laƙabi da Hand of God, ƙwallon da ya ci da hannu. Wannan ƙwallon, bayan Maradona an tambaye shi game da wannan ƙwallon da ya ci, ya ce ai ƙwallo ce da aka ci bayan da ta shafi kansa, sannan kuma da taimakon Allah, amma a lakabin cewa Hand of God. Mu kuma musulmai ba ma sulfanta Allah da wani abu makamancin irin haka. Hand of God, wato da taimakon Allah ya ci wannan ƙwallon da hannu, kuma alƙalin wasa ya bayar, wanda ya sa Argentina waje ta je matakin semi final kuma aka cire ƙasar Ingila. Wannan nasarar har yanzu ana batunta kuma ta kawo cece kuce. Sannan ƙwallon ta biyu ana mata laƙabi da Goal of the Century. Wannan ƙwallon sai da Maradona ya yanke kusan rabin 'yan wasannin Ingila kafin ya je ya zura wannan ƙwallon. A wannan wasan, a wasa ne mai cike da tarihi, mai cike da ƙalubale, mai cike da nasara ga ƙasar Argentina, wanda sai da ta yi tsari da wannan wasan ne ta je ta lashe gasar cin kofin duniya na shekarar 1986. Da haka Argentina yanzu take so ta ƙara maimaita wannan riga, wadda take ganin cewa idan ta maimaita wannan riga a wannan karawar zai kawo mata gagarumin nasara a karawar da za ta yi ƙasar Ingila. Idan ba ku manta ba, wannan wasan yanzu ya zama wasa mafi ƙalubale, mafi girma, wasa mai tasiri, wasan da ake sa ido a ga irin abubuwan da za su faru a wannan karawar, a ga me zai ƙara kasancewa. Idan muka kalla, Ingila tana da raɗaɗi da ciwo na irin abin da aka mata, cinta da hannu, kuma alƙalin wasa ya bayar aka tabbatar da wannan nasara wanda ya sa aka tsige ta a cikin wannan gasar. Ita kuma a nata ɓangaren, ƙasar Argentina tana da buri da kwalafacin ganin cewa ta yi back to back na lashe gasar cin kofin duniya. Sannan wani abin tarihi, tun da Lionel Messi yake bai taɓa fuskantar ƙasar Ingila ba, sai a wannan karin da zai fuskanci ƙasar Ingila. Kuma ita ma ƙasar Ingila akwai zakwakuran 'yan wasa da ake ganin cewa suna irin bajinta ta kece raini a wannan karawar, wanda wasa ne zai ɗauki matuƙar hankali dangane da yadda za ta iya kasancewa. Idan muka kalli tarihin yadda aka fafata tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Argentina, an fafata su biyar. Argentina ta samu nasara su ɗaya ne kacal, an yi can jaras ɗaya, sannan kuma ƙasar Ingila ta samu nasara su uku. Ta doke Argentina a shekarar 1962, ta doke ta da ci 3-1. Ta doke ta a shekarar 1964, inda ta doke ta da ci ɗaya mai ban haushi. Sannan kuma a shekarar 1986 ƙasar Argentina ta doke Ingila da ci 2-1. Sannan kuma a shekarar 1998 ƙasar Argentina da Ingila an tashi wasa ɗaya 2-2, wanda aka tafi bugun da kai sai mai tsaron raga aka cire ƙasar Ingila. Sannan a shekarar 2002 an doke ƙasar Argentina da ci ɗaya mai ban haushi, sai yanzu kuma da suka sake haɗuwa. Wannan dai shine karo na shida da za a fafata tsakanin ƙasashen guda biyu. Baya ga haka kuma ƙasar Argentina Ta zo matakin semi final har wannan da za ta buga yanzu sau takwas a tarihinta. Sa'an nan kuma ƙasar Ingila ta zo wannan matakin na semi final a gasar cin kofin duniya sau biyar a tarihinta har wannan da za ta fafata. Ƙasar Argentina ta je wasan ƙarshe so shida a tarihinta. Idan ta je wannan karan, ta je so bakwai, amma dai a yanzu so shida ta taɓa zuwa tarihinta. Ta lashe guda uku daga cikin guda shida da ta je. Ta lashe na shekarar 1978, sannan ta lashe 1986, ta lashe shekarar 2022. Sai ita ma kuma ƙasar wato Ingila ta je wannan matakin na final ne so ɗaya a tarihinta, kuma so ɗayan da ta je ta lashe a shekarar 1966, wanda shine karo na ƙarshe da ta lashe wannan gasar, kuma shine ɗaya tilo da ta taɓa lashewa. Yau shekaru 60 kenan rabon da Argentina, rabon da ƙasar Ingila ta lashe gasar cin kofin duniya, inda kuma ƙasar Argentina a gasar da ta gabata ita ce ta lashe wannan gasar. A dai wannan karan za mu ga karan ƙaho da ƙaho, karan batta, karan abin da ake cewa inda babu ƙasa nan ake kaddamar kokowa, sarari sarari mai ƙara gudun doki. Wannan shine wasan da za mu kalla tsakanin Argentina da ƙasar Ingila. To amma kuna ganin wannan buƙatar ta Argentina za ta iya bata nasara ɗin da gaske, ko kuma kuna ganin Ingila za ta yi ramuwar gayya a wannan karan a gasar?